Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mai.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Zance ne ake a textile namba ɗaya. Ga hadarin gabas wanda yake sauke ruwa. Su sun kasaita kasa sun zaga bai ɗaya. Idan sun kai aiki ka ganshi yana wani walƙiya. Gwamnoni sukan sa kaya na Abar Textile ne yayi. Majalisa sukan sa. Shugaba na ƙasa ya kansa. Sanatoci ma sukan sa kaya na Abar Textile ne yayi. Har masu kuɗi sukan sa. Talakawa ma sukan sa. Har mawaƙa ma mukan sa. Kaya na Abar Textile na yayi. Angwaye ma sukan sa. Kyakkyawan labari ku zo ku ji yanzu zan furta. Abar Textile sun kasaita aikin su ƙwarai ba da gaita. Abar Textile aiki na ƙwarai mutanen ƙwarai suka ɗau cuta. Abar Textile kamfani babba da ya fi dubu kuma ya gota. Abar Textile in na yi ado na ɗauki ado a gaban mota. Abar Textile to anan ne an kamin riga da na sanyo ta. Abar Textile duba ku gani ina wani takun kasaita. Abar Textile taken aiki ga inganci magana baita. Abar Textile shakur kundum to yara ba ni kiɗan mota. Abar Textile. Yeah.
Gidan sarauta.
Sarauta, gidan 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 sarauta.
A dalilin haka, iliminta da kaifin basiranta shi ya tafi da hankalina. Wannan dalilin ne ya sa na nemi malamanta, na nemi in gana da ita. Bayan ta bani labarinta, abin da ya faru da ita da iyayenta, sai tausayinta ya kama ni. Amma har a lokacin ban ji komai game da ita ba. Sai dai na ƙudiri niyyar share mata hawaye da ita da iyayenta. Na sa aka sayi gidan attajirin da ya nemi ya jefa su cikin ƙunci. Sa'an nan na sama musu ababen more rayuwa iri daban-daban. Kuma na yi alƙawarin cewa duk wani abu da za su buƙata, in dai kuɗi zai samar da shi, zan samar musu.
Duk saboda kana tausayinta?
Tabbas, Bintu ta aiko min da saƙonnin godiya iri daban-daban. Har ta halarci murnar zagayowar ranar haihuwata, wanda a nan ne ma Fa'iza ta fara zargin cewa akwai wata alaƙa tsakanina da ita. Kuma kai ma a nan ne ka fara ganinta. Da ka faɗa min kana son ta, sai na ga wannan ma wata dama ce da zan ƙara faranta wa Bintu. Ka ga a matsayinka na ƙanina, idan ka aure ta, ta zama matarka, ta zama matar ɗan sarki, ta dawo gidan sarauta, kuma duk 'ya'yan da za ta haifa za su tashi a gidan mulki da sarauta. A taƙaice dai, duk mai kallon iyayenta a matsayin talakawa za su fara girmama su, za su zamo masu faɗa a ji a duk inda suke zaune.
Kana nufin har a lokacin ba ka santa?
Ban ji komai game da ita ba, amma tabbas ita ta kamu da sona. Sai dai ni ne ta ƙarfafa mata gwiwa na ce ta soka, za ta ji daɗin zama da kai.
Amma yaya, me yasa ka san Bintu ba ta so na har ka bari muka yi aure ni da ita?
Bintu ba ta son ka Mu'azzam, amma ni a tunanina idan kuka fara zama, son zai samu. Zai samu gurbin da zai zauna a cikin zuciyarta har ya girma. Ashe ban sani ba, kuskuren da muka yi na zama a gida ɗaya zai iya zama barazana ga samuwar sonka a cikin zuciyar Bintu.
Kai kuma sai ka fara santa ko?
Ba zan ɓoye maka ba Mu'azzam, idan ma ruɗin shaiɗan ne, tabbas na kamu da son Bintu, so mai tsanani.
Amma yaya, ka san kana son Bintu. Haba yaya, me yasa ka san kana son Bintu kuma ka bari na aure ta?
A lokacin babu son Mu'azzam, amma akwai kaɗan ne. Ba zai hana ni sadaukar da ita gare ka ba. Ina so ka fahimce ni ɗan uwana. Na sadaukar maka da Bintu ne saboda ina son ka da ita. Kuma zan iya sadaukar maka da komai da na mallaka. Da a ce a wancan lokacin ina jin abin da nake ji a yanzu game da ita, da ba zan iya sadaukar maka da ita ba.
Da bakinka kake faɗin kana son matata ta aure? Ashe yaya, ka daɗe kana cin amanata?
Ni ba zan kira hakan da cin amana ba. Na fi ganin sa a neman mafita.
Neman mafitan ne ya sa kuke tura wa juna saƙon soyayya, kuke tura wa juna hotuna. Eh, ka sa ta nisanta da ni, ka hana ta mu'amalar aure da ni, ka hana ta ta kyautata min, ka hana ta ta faranta min. Kana so ka ce wannan duk a cikin neman mafita ne? Haba yaya. Ya aka ka zubar da girmanka? Ya aka ka bari mace ta sa ka zubar da mutuncinka? Ina iliminka? Ina izzar mulkin naka? Kada fa ka manta, kai yarima ne mai jiran gado a wannan masarautar taku. Haka kake tunanin za ka mulki al'umma har ka yi musu adalci, bacin ka kasa yi wa ɗan uwanka adalci wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Ai wallahi idan a haka kake, idan mace za ta iya juya maka tunani, wallahi baka cancanci ka zama yarima ba. Ina ma mafarki nake. Ban taɓa tsammanin akwai ranar da za ta zo na faɗa maka magana maras daɗi haka ba. Amma wallahi yaya, ban taɓa tsammanin haka daga wajenka. Ka zalunce ni, ka ci amanata, ka rasa irin cin amanar da za ka yi min sai akan matata. Me yasa ka zaɓi ka zubar da mutuncinka ta wannan hanya?
Shi na kamu da so na nisa a ciki ban fargo ba, gidan sarauta soyayya ta mana
Mu'azzam, ya kamata ka fara naɗa harshenka don na lura kana warware shi yana faɗin abin da ya ga dama. Ka kasa fahimtar abin da nake so na fahimtar da kai.
Me kake son na fahimta? So kake na sake ta na bar maka ita ka aura?
Daure daure kar da ke mance, ɗan uwana ne shi, ba abin da ba zan iya yi domin shi ba.
Wallahi Bintu, kin gama da mu. Kin wargaza mana kan gidanmu. Kin tarwatsa mana farin cikinmu gabaki ɗaya. Kin wargaza kan mutum biyu. Haba Bintu. Ban taɓa jin Mu'azzam da shi da Yaya Rima suna musayar kalamai har suna magana cikin tsawa irin yau ba. Kin cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da ke. Ba zan iya barin su ba wallahi.
Me yasa ka bari na aure ta? Bacin ka san ba za ka iya danna san da kake mata ba. Ashe ka sadaukar da ita gare ni ne don sadaukarwar da kai ya cutar da ni. A baya sai da ka bari san ta ya shiga cikin zuciyata. Za ka zo kana faɗa mun wannan banzayen maganganun naka.
A'a. Mu'azzam. Lafiya? Me haka please? Ya please da Allah mu je dare yayi. Mu je ka kwanta.
Ke, matsa nan wajen. Fita tsakiyar mu.
Kamar ya nan bar tsakiyar ku. Ai ban taɓa ganin ku a irin wannan yanayin ba.
Idan ka ga dama, kada ka bari mama ta san wannan maganar. Ni da kai mu haɗu mu birne ta ta yadda ba za ta ji ba. Saboda idan ta ji wannan maganar, hankalinta zai yi matuƙar tashi. Idan ta ji wannan maganar, ta yi ciwon ta ya tashi.
Idan ciwon ta ma ya tashi, laifin waye? Laifin ka ne.
A'a. Kana ji, kai haƙuri dan Allah ka daina faɗin irin wannan maganganu.
Haba Anti Fa'iza. Baki san abin da nake ji a cikin raina ba ne. Ki sa a ranki. Ni da yaya ba za mu taɓa dawowa kamar da ba har abada.
Me kika tsaya kina ji ke kuma? Ki zo mu wuce.
Me ka kuma ka tsaya kake kallo, mu je mana.
Bintu,
Na?
zamanki a nan idan hankalinki bai kwanta ba, ki koma can gefen mama ki zauna. In fact ma ki koma ki zauna gabaki ɗaya a can wurin har sai lokacin da komai ya daidai.
Ka san dai mama ba za ta so ta koma wajen ta ba ko? Saboda har yanzu mama fa bata san me yake faruwa ba. Idan kuma ta koma sai mu ce me?
Ina ruwanki?
Okay.
Bintu, ki koma can gefen da muke ajiye manyan baƙi. Ki zaɓi ɗakin da ya miki, zan sa a gyara miki.
Ba komai ma insha Allah yaya.
Kana ji na? Kana ji? Wannan abun fa ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. To nan silili ne, babu fa wanda ya san abin da yake faruwa sai mu kaɗai, ko mama bata sani ba.
Idan ku har ta koma, wallahi ga baki ɗaya gidan nan an dinga surutu kenan, har a dinga faɗin abin da ba shi kenan ba.
Babu komai, insha Allahu yaya.
Yaya?
To, take care and be careful.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Labai barka dai.
Kai ne aka ce ka daɗe kana jira na?
Ni ne.
Me yake tafa da kai?
Saƙo ne daga kotu na kawo ma.
Court. Kotu da Hausa kenan ko?
Court.
Ba mai haɗa da kotu?
Takardar sammaci ce na kawo ma ita.
An aka ce sammaci, an kai ƙaran mutum kotu kenan ko?
Eh, hakan ake nufi.
Ba ya kai ni ƙara kotu.
Yana da kyau ka karanta ka duba.
Na iya karatu ai. Ware to.
Tunda kina son shi, ki ɗauke shi ki kai shi gidan ummarki Naja'atu ku rinƙa zancen a can, ya fi mutunci.
Haka ne momi. Wallahi momi ko ina son shi saboda ni ina son mutum mai tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Hajiya. Wane ya kai ƙara ta kotu?
Kotu kuma?
Eh.
A kan me?
Takarda ce ga ta nan an rubuta, an ce wai an kai ni kotu, na ƙi yadda a raba gado. Amma amale ta yi ɗin irin nuna aka irin ne azzaluman nan ne.
Ni ban san maganar ba.
Ni ko hanyar kotu ma ban sani ba.
Na ci daɗin bakin ku aka tafi, saboda lokacin da ya zo ya kawo lauya, ai da na ce su ware goyon bayan saukai, shi yasa na ci kun lallaba kun koma kun ce a je a nemo 'yan kotu.
Wai shi wa kake nufi, Alhaji Sunusi kowa? Ya zo nan da lauyansa. Kuma ni na ɗauka barazana yake maka, shi yasa na goyi bayansa. Domin ka sauke hakkin da yake kanka na dukiyanmu, ka bani hakkina ni da 'yata.
Allah zan nuna Sunusin nan cewa ni ba ƙaramin takadarin tantirin yaro ba ne.
Kawu Sunusi dai ko?
Sunusi dai, ba wani kawu Sunusi, ke daga yau ke ma in cika kuma ce ma kawu Sunusi ko sai na mammore ki.
Ai kanan dai mahaifinku ne. Ko dan wannan zai ci darajar wannan abin ku bashi girmansa.
Kin gajiya, ba mu gaya maki abin da ma baki sani ba. Wannan Sunusin kafin a sawun mu ya baje baya ƙaunarsa daidai da ƙwayar zarra. Shi yasa kullum ya ta shirya mata tuggu, saboda ya ga Allah ya mahaifin mu arzikin ƙashi. Ƙashin arziki yana neman kuɗi ya samu, shi yasa nukuru ya mai yawa a zuciyarsa. Ko menene na asawana sai ya kushe. Shi isa ni ba na ƙaunarsa. Relationship ɗin da yake tsakaninmu da shi na kansile, ba mu ba shi, ba shi ba mu. To tsaya ma hajiya, amma tambaye ki. Yanzu ni matsala ta ɗaya ce, wiwi nake sha kuma ba laifi ba ce ba. Ki fahimce ni, ita ce kawai matsala ta. Ba na ɗauke ɗauke, ba na munafunci. Abubuwan da ma za su kai mutum wuta ba na yin su. Wiwi ce don Allah ya wadata ma ina iya siya in sha, shi yasa nake sha. Kuma wiwin nan tana da amfani, da ba ta da amfani ba za ta shigo a history ba. Zan baki history guda biyu, ki buɗe kunnen ki ki fahimce su. In kin ji ana zagin dan wiwi ki daina yadda ki tofa albarkacin bakin ki. Ko kin tsufa Allah zai iya baki ɗa ya zo ya fi kowa ma shan wiwi a duniya. Asalin tarihin wiwi a Afirka aka samo shi, Fulani ne suka samo shi. Fulani in dare yayi, shanayensu suka ji sauro sai a yago ciyawa a zo a kunna musu. Shanaye su zagaye. To dan lokacin da dan fulanin nan ya ɗebo ciyayi ya zuba hayaƙi, Sai ki ga shanaye sun waɗi sun yi kasa. Shi ma ɗan fulanin yif ya waɗi sai asuba. To daga nan mutanen magwari suna fita farauta suka ɗan ji a ga hayaƙi amma mai ƙamshi mai daɗi. Ina kunna ba kya jin hayaƙin da daɗi. To sai suka gano gulafa ce, sai suka riga ɗebe ta ana siyarwa. Histirinta kuma wanda ya shigo a labari, malamin ma da ya gano malami ne mai suna Ibn Sina. Lokacin shi sa ake ce mata Indian yam. Asali a India in za a yi wa mutum tiyata, babu ilimin anesthesia, wannan allurar da take kashe jiki. Wannan wiwin da kike rena kike aibata ne da ita, ita ake murza mara lafiya ya caki, yana gama cakewa sai ya sedating ɗin kansa. Haka za a yi mata tiyata a gama. In ba ta da amfani za a bari a kai ta asibiti a yi amfani da ita, a samar da anesthesia. Da ake ganin cewa ni ita ce matsalata, na taɓa yin almubazzaranci, kuma dukiyar da ake magana rabi wa ya tara ta? Kafin Alhaji ya rasu yana tafiya kasuwa, ba ni nake kula da dukiyar ba, kaso 70 ni na tara dukiyar. In rashin adalci zan ko in yi adalci sai in ce a ciran dukiya ta ka suna na wannan na tara a raba sauran a baku. Kuma me kika nema kika rasa hajiya? In ban da dai kawai a zo a nna yi wa mutum abin nan, ta abin da kike so hajiya yi muku nake. Ko me kike lokacin ma yanzu da daɗa ya rasu ba ma kin fi jin daɗi ba. Har kishimi nake sa a yi miki na bunsuru, ga ki gwanar son ki ciwo jiya, amma ji abin da kike sai kin aibata ni. Ko me kuke nema kun samu, amma ki za to a raba, to me a ciki ni zan ragu ne? Ko raba za a yi kaso 2 zan ɗauka ta ɗauka santa. In bakin ciki nake so na in ce to kuɗin da na tara a bani kaso na wanda na tara sai a raba sauran.
Kaga kaka, duk wannan barazana ba za ta sa in ji tsoron ka ba.
Ta ta.
Ka ji ko? Gado ne sai an raba shi. In ma gidaje ne, in ma filaye ne, a ba kowa hakkin sa ya je ya kula da shi. Eh? A kan me? Ni ba ni na haife ka ba, ‘yata ƙwaya ɗaya ga ta nan ita na haifa. Saboda haka dole ne a ba mu gadon mu ni da ‘yata. A'a.
Ah, ai dama na yi ne miki in giza mai kan turuwa, in goga wa kaina kalamai na rashin daɗi, in ga za ki ji a zuciyarki bai ki ji daɗi ba, in ce wa kaina jahili da ƙiƙi, amma bai ki ji komai ba. To ba komai, dama rayuwa ka take, ba lalle wannan kaso shi ya ƙaunace ka ba, amma dai ki sani duk da ni jahili ne na iya neman kuɗi, kuma ni na tara dukiyar da kuke ta bubbuɗe baki a kanta.
Inda ban riƙe amana ba ka kawo yanzu ta ƙadarancin da ka rinƙa yi kana yaro.
Ah.
Ni kaina ka ƙyale na aka gaya maka?
Hajiya, hajiya, ni ta ƙadari ne tun daga haihuwa. Ina daraja ki ne saboda tun ina ɗan yaro kin goya ni.
Dukiya ce sai an raba ta. An ba mu kasanmu yawwa. Ba za a bar ma dukiya ka je ka lalata ta ba.
Kuma wallahi hajiya ki kiyaye ni. Ina san abubuwan da ba ku sani ba. Ni ba mugu ba ne, amma tun da kuka ce haka ku goyi bayan shi, za ki ga jahilci na. To gata ba za a je kotun ba, sai ku je ku kai kotun.
Salamun alaikum. Wa alaikum salam.
Alaikum. Ina kwana?
Lafiya lau.
Sai na ga yau kin daɗe baki fito ba, ina fatan dai an tashi lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi. Haka ne, ban fito ba ko?
Ina zuwa. Za ki tafi kuma wurin ki muka zo.
Umma, to mu jira Tanko.
Ba na ce ku jira ni ina dawowa ba ni yanzu.
To amma ai na ga ba za ki dawo ba ne, shi yasa na ce ɗakin ba baƙona ba ne, bari mu zo.
Ai ɗaki na sirri na ne. Ko? Don haka ba na son kowa ya shigo min ɗaki sai dai in na neme shi.
Sai dai da baki gaya min haka ba sai yanzu. To amma ba komai, dama na zo mu yi miki ban kwana.
Ban kwana kuma?
Eh, mun zo mu yi miki ban kwana ne saboda za mu koma gidanmu. Kuma insha Allah zumuncin mu zai ci gaba domin za mu ringa ziyartar ku akai-akai. Ke ma kuma ina fatan za ki ringa ziyartar mu.
Ina za ku koma?
Gidanmu dai za mu koma inda muka baro. Dan da ba mu yi tunanin za mu koma ba sai muka saka haya. To amma duk da haka akwai ɗakin da muka sauke ku a ciki wancan lokacin. Mun zubar tarkacen mu nan za mu je mu zauna kafin kuɗin haya su ya ƙare.
Umma, don Allah ki yi haƙuri a tsawon zaman da muka yi da ke. Idan na taɓa miki wani laifi, don Allah ki yi haƙuri ki yafe mu. Insha Allah kuma zan faɗa wa Bintu. Mu muka yi niyya muka bar gidan nan.
A'a. Da ta ni wa aka ce ya kore mu? Dama babu wanda ya kore mu. Mu muka yi ra'ayi dan kanmu za mu tafi. Habiba, ina roƙon ki ki yafe mini. Na yi miki kuskure. Idan malam ya zo da Allah a ce ya yi haƙuri. Mu je Halima.
Umma, zan kira Bintu in faɗa mata.
Ban amince ba. Ban amince ki kira ta ba. Ko za ta ji bai kamata ta ji a bakin ki ba. Don haka ɗebo mana kayan nan mu haɗa mu bar gidan nan cikin aminci.
To amma ai ya kamata ta sani Umma.
Na ce miki bai kamata ta ji a bakin ki ba. Ta sani ta wata hanya.
To amma
Amma me?
zan iya zuwa gidanta Umma.
Ba zan hana ki ki je gidanta ba. Amma kar ki bari ta san cewa mun bar gidansu. Ɗebo mana kaya.
Gidan sarauta.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A a a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Gidan sarauta.
Mai inganci.
Kaga ko kashe mu za ka yi, mu sai mun kare martabar gidanmu ba.
Wannan ne gidan naku?
Gidanmu ne.
To wanda shege hana ni shiga.
Kai dole ne fa ya kamata ka Ashin ku rabu da shi.
Kai Allah Kai da bayan ka bayani wannan gidan na waye, ka gaya musu cewa mahaifina shi ya sai maka gidan nan.
Kaka, ni kake cewa kai?
An gaya ma.
Ashe baka da kunya? Kadda ka sake ka zagi mahaifinmu dan ba wani ɗaya da ya yi gidanmu. Rabu da shi.
Kai, kuma mahaifin naku ba ya ce zai da ni. Ni tantiri ne daga haihuwa. Na zo ne in gaya maka cewa daga yau ka fice daga da abin da ya shafe mu ni da ƙanwata. Dukiyar da mahaifina ya tara kafin ya mutu ni da shi muka sha wahala muka tara. Kwabo ɗaya baka da a ciki. Saboda haka baka da wani haƙƙi da zaka riƙa shiga sabgan mu. Be warned.
Zuwa kai kamun gori kenan?
Ba gori na zo ne maka ba, da a ce gori zan maka ƙwace gidan zan, saboda a yaki na ne. Da mahaifina ya ban maka shi bai rubuta cewa idan ya mutu kan mu karɓa ba. Kuma da ya baka kai ma bai ce maka ya baka duka ba, ko da ya baka ya ce ka zauna. Saboda haka ka fice daga sabganmu. Mahaifina ya gama lafiya, yana can kwanciyarsa cikin salama.
Tabbas mahaifinka ya tara dukiya domin ya yi sadaka, ya yi sallah, ya yi zakka, kuma ya kare kansa daga sharrin zina. Mu barka jin ga maka, ko musulmi ne yake wasa da sallah, wutar jahim zai shiga, balantana mahaifinka.
Upside down ka ban kenan. Kenan mahaifina kenan baya zakka, baya yana zalunci, bai kare kansa da zina ba, ba ma ya sallah.
Tabbas idan mahaifinka yi wasa da sallah, ka sa wutar jahim mutation haka. Kai, ka hau sama ku rabu da ni shi.
Baba ka bari mu lallasa.
Na ce ku hau sama ko ba kwaji?
Na rantse da Allah idan ban da baba ka taka mana burki yau ko numfashin mu zai
Za ka shige ko kuwa?
Ban ba na
kai.
Kaga
ko za ka da ne?
Mahaifina ne yake jahimu.
Duk musulmin da ya wasa da sallah to yana cikin wannan wutar gaya maka. Saboda haka ka sani sallah tana da muhimmanci.
Mahaifina dama ya goga mun. Tun kuna ‘yan yara kai ma sadi ne. Da samun saka ne ma sada ai ya girma, har kuka girma. Amma yanzu hasadar taka ta bar duniya. Haka ba mahaifina a lahira kake cewa za a saka shi a wuta jahimu. Mahaifina ba kai fatan alkhairi a duniya ba, a lahira ma fatan shiga wuta kai masa.
Kaka, ina so in gaya ma cewa ni ne dan uwan mahaifinka na jini bai taltilo. Ina bakin cikin gaya masa gaskiyar da nake har ya mutu bai karɓi wannan gaskiyar ba. Saboda haka ba zan zuba ido in ga kai lalacewar da ubanka yi ba. Kuma hakkin ƴan uwanka da ƙanwarka da mahaifiyarka ba zan zuba ido in ga kana shaye-shaye Na wiwi da ƙwaya da su ba. Ka ji abin da na gaya. Duk zan yi duk mai yiwuwa in ga sai ka shiru in gaya maka. Saboda haka fitan mun daga gida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Hankali. Sannu ko?
Hajiya, sannu da zuwa.
Mun gode yawwa.
Sannunku da zuwa.
Yawwa.
To ya kuma na ganku da kaya haka niki-niki, Hajiya?
Eh wallahi mun dawo gidanmu ne.
To Hajiya, haka ba notice ko kun gaya mai gidan na za ku dawo ne?
A'a, kar ku damu, kwantar da hankalinku. Ku ci gaba da zamanku, in dai har ba za mu takura muku ba. Har zuwa lokacin da za ku samu haya ko kuma zuwa lokacin da kuɗinku ya ƙare.
To amma Hajiya,
Don Allah kar ki tambayi abin da bai shafe ki ba. Mun dawo gidanmu ne kawai.
to bari in taya ku ɗaukar kayan, sai dai kuma ɗakin sai an yi wannan, sai an share ya yi datti. Za a taya ku shigar da kayan.
Ba damuwa, ba damuwa, ai kamar yanzu ne za a.
To.
Na makullin ɗakin.
Ni fa fara gajiya da jure waɗannan abubuwan.
Salamu alaikum.
Kaka,
Hajiya,
kai ne?
ni ne.
Lafiya?
Ni. Na zauna na yi nazari na ga abin da na yi miki bai daidai ba, ban kyautawa. Shi yasa na zo in baki haƙuri. Ko ba komai ke uwa ce, kuma kin ƙaunace ni. Sannan ki yafe min gori da na yi miki, da na ce miki kira aikin baban mace. Duk da haka ne bai kamata in faɗa ba. Ki yafe min Hajiya. Rayuwa ƙarshe ake so yi kyau. To na yi nazari, na ga bai dace da abin da na yi ba. To saboda haka ki yafe min. Abin da nake so yanzu shine duk wani abu da kike so a yi, a yi a haka. Wannan ya tara dukiyan ma yana ina. Ba don wani ba wani menene. Saboda haka Hajiya, na shirye na zan Allah yadda.
Kaka,
Wannan gidaje da suke gaba ɗaya su aka ban mana. Kuɗaɗe da aka bari dama kin san adadin su. To gidajen nan tunda ta yi karatu a raba a bata ta je ta ɗauka santa ta kula da shi. Ke ma in baki ki kula da shi in kina so. Abin da yasa kika ga na dage ba na so a ce wai a siyar da dukiya, kuɗi komai yawansa. Zara ɗaya ɗaya ba ta barin da kuɗaɗe sai sun ƙare. Kuma ni ban iya lallashi ba. Ba ta hanyar da ya kamata in gaya miki na gaya miki sai ne miki hargitsi.
kaka,
Hajiya,
ka tabbatar maganarka da gaske ne?
Hajiya, ai kin san tun ina ƙarami kin yi shaida ta. Ni ba na ɓoye-ɓoye, a buɗe nake abubuwa na war.
Ba yaudara?
A suye ba yaudara a harkar nan ne.
Tunda Allah ya sa ka shiryu, kaka ka ji tsoron Allah.
Insha Allah.
Ka ga fa kai kaɗai ne babba a gidan nan fa.
Kuma babban wa uba.
Ƙwarai kuwa, kuma ba na so ka bi huɗubar da mahaifinka ya ɗora ka, duk da ba ni na haife ka ba. Zuciyata ba za ta so a ce ka lalata rayuwarka ta duniya a banza ka koma lahira ka samu mummunan sakamako ba. Ina so ka zama mutumin kirki shiryayye.
Insha Allah.
Kamar yadda ka faɗa, mahaifiyarka mun zama amana, mun zama mutunci, kuma tabbas ni 'yar aikinta ce. Kuma daɗin zama ya sa ta ce in auri mijinta. Na ji daɗi lokacin ina 'yar aikinta.
Kash.
Ka bar tuna min kaka, ka daina tuna min rayuwa Hajiya.
Baba ta ta mutu.
Daina maganar naka.
Hajiya, baba ta ta mutu ina ɗan yaro.
Daina tuna min Hajiya. Mutuniyar kirki.
Da yanzu Hajiya ina nan na zama mai ilimin addini.
Ya haƙuri kaka, zan mai da kai makarantar Islamiyya.
Yanzu ma bata ɓaci ba.
Wayyo ni wayyo ni, mutuwa ba ta ƙyale kowa ba. Na tuna da kakata, ita take siyan kuka.
Yi haƙuri kaka, yi haƙuri kaka.
Momi, ki daina kuka.
Ba komai. Ai dole in tuna ta, mutuniyar kirki ce.
Ke yarinya baki san ciwon mutuwa ba. Ke ba ga babarki ba.
Kukan farin ciki ne nake kaka ya shi.
Da baban mu tana raye, da yanzu na zama hafizan Qur'ani.
Yanzu ma bata ɓaci ba, makaranta zan mai da kai. Makarantar Islamiyya.
Momi, to tun da an yi haka, kawai ba sai an je kotu ba, an riga an yi balancing ai.
An gama komai, ba kotu da za a. Ba za mu je kotu ba.
Masha masha.
Je kotu da ɗana, Allah ya sawaƙe.
Yawwa.
Allah ya sawaƙe.
Sai dai wani kuma yaya. Magana aurena da Abdullahi.
Wannan talakan baki da hankali, hajiya, wa yadda ita ta gane. Yi mata bayani kwashe-kwashe ta fahimta. Tun kina budurwa mai kyau sha kika tsufa da kyanki. Da baki aure mai kuɗi ba, ba bindigewa zaki ba hajiya. To wannan abu shi nake gani yanzu a baki dukiya. Talakawa yawanci ba suna auren 'ya'yan masu kuɗi in return. Wasu ma su sa mata guba ta mutu su su gaji abin. Za su yi ƙoƙari su babbaka maki wuta ki ciki ki haihu. Kina haihuwa sun gama da ke. Su ce ɗan nasu ne. Da ba gidan uban su yake koma ba.
Ƙwarai.
Dukiyarki za ta tafi da ɗanki da shi ya ci banza. Shi ne ilimin da ake baki ba kya ganewa.
Kin ga ki bar magana, za mu yi magana.
Kai Momi fa ina son shi.
Na ce ki bar magana mana. Yauwa, magana ta biyu da nake so. Wannan taba da kake sha. Wannan iblishiyar taba nake so ka rage ko baka daina ba.
Na ma daina. Zan yi morning glory. Isha dula ɗaya da safe ne morning glory. Dare ma in zan haɗu kasa. In na sha ba ina nake zuwa sai dai in haɗu kasa. To zan yi ta. Ta mandarƙa zan gwada. Kin san akwai sita, akwai dula, akwai ta mandarƙa, akwai gwada. Gwada ita ce ba duk kai ba. Ɗarkekiya ce za ki ganta ina awa ɗaya ban shanye ta ba. To ita ce zan riƙa yin ta da daddare. Hankali ki neman addu'a. Zan koma Islamiyya yanzu kin ga?
Yau.
Zan daina gaba ɗaya.
Ina nan ina ma addu'a.
Yawwa, tunda kun saita hanya kun bi yadda ake so hajiya. Abu da zaki yanzu ina fita ko yanzu a gabana ma ɗauko wayar ki ki saka namba, zan ma ce ma kawo Sunusi in saka nambarsa ki kirawo shi ki ce batun kotu ya janye, magada sun janye, abu ne na cikin gida na yan uwa.
Kar ka damu. An gama. Zan kira shi, zan ce na san abin da zan gaya.
To ki sa min albarka.
To Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Amen, amen, amen.
Allah ya ma albarka. Allah ya shirya min kai.
Yawwa jiya, yawwa jiya.
Allah ya shirya min kai kakana.
Yanzu Momi abin da za a yi kawai ki mai magana ya fito da mata aure ya aure kowa ma ya huta.
Aure? Ina muka ga ɗorewar shiryarsa? Ina za mu bambance baccin makaho? Mu bari tukunna mu ga shiryarsa ta zo. Wa za mu ɗauka mu bashi?
Umma, don Allah kar ki bari zumunci wannan abin ya shafi zumunci na ni da Bintu. Ki yi haƙuri ki bar ni na je. Mun jima ban mu haɗu ba. Na buga mata waya bata ɗauka ba, kuma bata bugo mini ba.
Ba kika sani ko bakin su ɗaya da mahaifiyarta?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hannatu, mun gode. Ina ga kamar aikin ya ƙare ko? Zan ƙarasa abin da ya rage. Mun gode, Allah ya bar zumunci.
To shi kenan, ba komai. Na gode. Allah huta gajiya. To.
Umma, don Allah ki yi haƙuri ki taimaka ki bar ni na je.
Sai dai in za ki yi min alƙawarin cewa ba za ki gaya wa Bintu cewa mun bar gidansu ba.
Gaskiya Umma zan faɗa mata, saboda bana so ta ji a wani wuri. Na fi so in faɗa mata ta sigar da ba zai tayar mata da hankali sosai ba.
To amma kar ki yi mata alƙawarin cewa za mu koma gidansu.
Insha Allah Umma ba zan yi mata ba. Na gode Umma.
Wai ni lafiya ko ban ga Halima ba?
Anty Halima ai kamar ba sa gidan nan fa.
Ɗazu na gansu sun fita da kaya a waje.
Ke Zainab, Awwal, tashi ku fita waje ku je, zan yi magana da abbanku.
Wai ban gane me ke faruwa ba. Yanzu kina kallon su?
Ɗazu da rana ina ɗaki sun zo suka same ni.
Suka same ki a ɗaki akan me? Me ya faru?
Cewa ta yi min wai sun gode da irin zaman da suka yi da mu. Amma lokaci yayi da za su tafi su koma gidansu da zama.
Amma kuma da suka faɗa haka biki hana su ba?
To ya zan musu tunda sun riga sun yanke wa kansu shawara.
Ba dole su yanke wa kansu shawara ba. Kin canja musu, eh? Kina ɗaure musu fuska, kin daina zama a inuwa ɗaya da su. Ai ba sai kin buɗe baki kin ce musu tattara kayan ku bar gidan nan ba. Shimfiɗar fuska ai ta fi shimfiɗar tabarma. Da gangan kika kore su.
Wallahi tallahi malam, ni ba ni na kore su ba. Ni ban kore su ba.
Wallahi ban taɓa sanin cewa haka kishi yake sawa mutum ya canja. Ya canja daga mutumin kirki ya zama na tsiya ba. Sai a kanki.
Wallahi malam, baka san irin son da nake maka ba. Wallahi baka san irin ƙaunar da nake maka ba. Son da nake maka wallahi tallahi ya wuce tunaninka.
Ke yanzu wace irin zuciya ce taki? Ba irin zuciya ta ke da ita ba? Ba irin zuciyar sauran al'umma kike da ita ba? Allah ya sauka.
To ya zan yi? Wallahi na kasa dannewa, na kasa dannewa.
Ba zai yiwu a ce muna nan su kuma suna can ba. Abu ɗaya nake buƙata a wurinki. Ki daure ki dawo da halayenki na da. Kawai.
Zan kamanta malam. Amma wallahi duk matar da ka furta cewa kana son ta da aure, har ta amince ta ce tana son ka da aure, ba ta taɓa samun walwala da wani fara'a a cikin zuciyata ba, kamar yadda wasu daban za su samu a cikin zuciyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Habiba, ba za ki iya dawowa da ke da ba kenan. Kishi ya rufe miki ido. Ba za ki kalli duk mutuncin da mutanen nan suka yi mana ba. Ina so in tabbatar miki da cewa ko kina so ko ba ki so, da Halima da Karima sai sun dawo gidan nan sun zauna.
Shikenan, na yadda. Amma Halima ta dawo gidan nan, zan riƙe ta tamkar yadda na haifa da cikina. Amma ni ina son Karima ta yi zamanta a gidansu wallahi.
Ko? A tunanin ki kenan. Karima ta zauna a can, Halima ta zauna. Ita za ta ban miki ƴarta ta dawo wurinki bayan ita kanta kin ƙita, kin nuna mata ƙiyayya. To zaɓi a hannuna yake. Kuma ki zuba ido ki kallo. Dole su dawo gidan nan ko kina so ko ba kin so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi tallahi ni masifan nan da na shiga na yi da na sanin haɗuwata da mutanen nan wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni ranki daɗe.
Lafiya. Amma bai kamata kai tsaye ki dinga shigowa gidan mutane ba, ki bari sai an miki iso ko?
Ki haƙuri, na so a ce an min haka. Amma da na shigo sai masu aikin gidan suka ce in wuce, sun san ni.
Na biyu, matsayinki bai kai ina kan kujera kina kan kujera ba. Idan ƙaddarar ƙawarki ta kawo ta nan, ke kuma ƙaddara ai bata kai ki ba.
Ki haƙuri, ba gurin ki na zo ba, gurin ƙawar tawa na zo.
To amma kin san da za ta kai ki wajenta ko? Kin san ƙofar da za ki bi ki je gurinta.
Ban san wata hanya ba bayan wannan.
Assalamu alaikum. Halima, ke ce a gidan namu?
Na? Eh wallahi ranka ya daɗe, ni ce, ina wuni?
Lafiya lau. Faiza, ya na ji kamar kina ɗaga murya.
Ai, no, gaisawa kawai muke yi.
Faiza, ki raka ta wajen Bintin mana.
Ba sai ta raka ni ba. Na san wajen zan je.
To ya su baba kuma da mama?
Lafiya ƙalau, sun ce a gaishe ku.
Ta gaishe su. Faiza, ya na ga kamar ran ta ɓaci ne.
Da shi ta zo, ba nan ta same shi ba.
Kadda ya ce Bintu ce ta kira ta. Kar fa ta faɗa mata abin da ke faruwa a cikin gidan nan.
Idan ta gaya mata ma wannan damuwar su ce. Su shafa.
Wai me ke damun ki ne, Bintu?
Tabbas akwai abin da yake damuna, Halima. Idan na ce miki ma babu, na yi miki ƙarya. Kuma ke kanki kin san akwai abin da yake damuna, saboda kin fi kowa sanin lokacin da nake farin ciki da lokacin da nake kunci.
Sai dai duk damuwan da kike ciki a da, ban taɓa ganin yanayinki ya canza irin wannan ba. Ta yiwu damuwan da kike ciki yanzu ta fi ta koyaushe muni.
Ina cikin damuwa, Halima. Damuwa kuma mai tsanani, Halima. Damuwar da ban san ta yadda za a yi in fitar da kaina daga cikin shi ba.
Za ki iya faɗa min me ke damun ki, Bintu?
Duk duniya, Halima, babu wanda zan iya gaya mishi abin da nake ciki sama da ke. Ki zo mu je in gaya miki.
Gidan sarauta, gidan sarauta.
To, Anti Karimatu, an ce ki ci abinci kin ce ba za ki ci ba. To ko dama miki kunu zan yi ki sha, kin zauna da yunwa haka ko anya?
Kar ki damu Hannatu, ba komai, na gode, ina buƙatar wani abu zan miki magana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Karima. Dakata. Na ji abin da kika ci. Kar ki shiga ciki. Karima, ki yi haƙuri. Ku dawo gida mu zauna tare.
Malam, gaskiya ba za mu sake dawowa gidanka ba.
Karima, wannan gidan ba gidana ba ne ni kaɗai. Gidanmu ne gaba ɗaya. Kuna da haƙƙi a ciki.
A'a, gidanka ne kai da iyalinka da 'ya'yanka gaba ɗaya.
Ko kaɗan ba haka ba ne. Wanda ya ba da kyauta da gidan nan ma cewa ya gaba ɗaya mu zauna.
Ko hakan ya ce mun gode, amma dai ba za mu sake komawa ba, ka yi haƙuri.
Karima, idan kika ce ba za ku dawo gidan nan ku zauna ba da ke da Halima, don na tabbatar miki da cewa ni ma zan tattara inawa inawa da ni da su gaba ɗaya mu dawo gidan nan. A taƙaice dai fara haɗa
Malam, malam, ba za a yi haka ba, domin ba mu isa ka baro gidanka ka dana mu ba, ka yi haƙuri don Allah, kar a yi haka.
Kinga, na san Habiba ce da laifi. Ita ma idan kika yi la'akari ba wai ta yi haka ba ne saboda gidan yana gabanta. Kishi ne yasa ta yi hakan. Ina Halima take?
Ta je gidan Bintu.
Kin gani ko? Yanzu haka za mu bari wannan zumuncin ya lalace? Ke kina nan, Habiba tana can, wa'annan yara suna can suna tare da juna. Sai mu tarwatsa wannan zumuncin saboda son zuciya.
Ka yi haƙuri malam, ko dan saboda zaman lafiyar gidanka. Ka yi haƙuri ka je ka zauna. Mu ma ka ban mu a nan. Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya.
Ba zan tilasta miki ba. Amma cikin abu biyu za a yi. Ko ku dawo gidan nan ku zauna, ba zan ƙare miki magana aure ba. Ko kuma in saki Habiba.
Ashe na kamu da so.
Malam,
Na nisa a ciki ban
a kaina za ka saki Habiba?
Gidan sarauta
Dan girman Allah kar kai haka. Dan Allah kar kai haka, domin in kai baka kyauta ba. Dan Allah na roƙe ka.
Ah, to idan dai ba kya so in yi rashin kyautawar, sai dai ki dawo gidan. Kuma Habiba ai zan iya sakinta, ita ce sanadiyar faruwar duk wannan abin. Kin dai ji sharaɗina na gaya miki, na baki lafiya.
Uzurina ba za ku duba ba. Tausayina ba za ku ɗauka ba.
Ikon Allah.
Baki ji ba, baki gani ba.
Alƙus. Ba wanda zan faɗa, ni ba na gurin ma san da ma aka yi.
Kin aikata babban kuskure, Bintu. Kuma wallahi gyaran wannan al'amarin a hannunki yake. Ki gaggauta gyara wannan al'amarin tun kafin ya fi haka muni.
Halima, ta ya za a yi in gyara?
Ki je ki samu mijinki, ki yi kuka, ki ba shi haƙuri, ki nuna mai cewa insha Allahu ba za ki ƙara ba.
Halima, ba zan iya ba wallahi.
Me yasa?
Saboda ba na son shi. Yaya Prince kaɗai nake so a rayuwata, ba zan taɓa iya rayuwa da kowa ba idan ba da shi ba.
Wai ke me yasa kike da taurin kai ne, Bintu? Wai me yake damun ki ne? Me yasa ba kya iya runguman ƙaddara ne yanda ta zo miki? Da me Yarima ya fi Mu'azzam? Dukkansu 'ya'yan sarki ne, kuma dukkansu 'ya'yan mace guda ne. Mu'azzam yana da kyau fiye ma da Prince Bello, kuma shi ma halayensa masu kyau ne.
Halima, kina yi wa soyayya gurguwar fahimta. Idan ban da abinki, ina ruwan so da kyau ko dukiya ko kuɗi? Ni ba duk bana ganin waɗannan abin a tattare da Yaya Prince. Halinsa a duk mazan da na sani a duniya, ban taɓa ganin mai irin halinsa ba.
Ki je ki ba mijinki haƙuri, Bintu, tun kafin abin nan ya muni.
Halima, na faɗa miki wallahi ba zan iya ba.
Shikenan. Ni dai Allah na gani na faɗa miki gaskiya. Daman na zo mu yi wata magana ne, amma tun da na ji wannan, wancan sai daga baya za mu yi ta.
A haba Halima, ki zauna, ki faɗa min don Allah duk abin da yake faru.
Kar ki damu, zan kira ki a waya, za mu yi waya.
Ok to, yanzu ki jira, bari in kira Asa a kai ki gida. Jakadiya!
Ranki ya daɗe.
An zo.
Allah ya taimake ki.
Amin, ina Habu direba ne?
Ina ga yana ƙofar gida.
To ki ce mishi ya ɗauki ƙawata mai da ita gida.
To.
Halima, ki fa kira ni.
Insha Allah zan kira ki.
Mama, zan zo in same ki. Zan zo har falon mu yi fira. Eh, zan shigo.
Salamu alaikum.
Mama, ina zuwa da Allah.
Bai kamata mu dinga irin wannan zaman da kai ba. Kai kana ɗaki, ni ina falo.
Me kika zauna kike yi min a nan? Me kike so ki faɗa mini, Bintu?
Alfarma nake nema a wurinka.
Wace irin alfarma?
Ina so ka sauwaƙe min.
Kina nufin na sauƙe miki kenan? Na sauƙe miki?
Eh, saboda ba zan iya zama aure da kai ba Mu'azzam. Ka yi haƙuri.
Wataƙila so kike na sake ki, ki auri yayana ko?
Shi kaɗai nake so. Ba zan taɓa iya rayuwa da kowa ba sai shi.
Ba zan iya rayuwa a duniya in saki mace ɗan uwana ya aura ba. Idan har ban same ki ba, Bintu, wallahi yayi bai isa ya same ki. Ba ki da amfani.
Me kake nufi, Mu'azzam?
Kashe ki zan yi.
Mu'azzam, ni zaka kashe?
Ƙwarai kuwa. Mutuwa zaki. Bintu, mutuwa zaki wallahi.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku.
HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar. Bi iznillah.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'an nan cibiyar sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Taku Hajiya Ƙamshi har a yau da kullum. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa na taho muku da abubuwa na nishaɗi na rayuwa wanda a koda yaushe kowa yana so ya kasance da wannan abubuwa a koda yaushe. Mu mata muna son ado, mace 'yar ado ce a koda yaushe muna son mu ga jikinmu ya kasance da tsafta da ƙamshi da sheƙi, jikinki yayi luwai-luwai ko ina yana haskawa. Muna da turaruka, akwai na gida, akwai na wardrobe, na kaya, na yin kabasa. Muna da turaren wuta na bedsheet da su labule, akwai na bayan gida har ma da na kicin muna da shi. Akwai turaren wardrobe, wannan the best turare na da nake ji da shi na wardrobe. Kawai idan mace ta siye shi za ta je ta saka shi a cikin wardrobe ɗinta ko a cikin jaka haka. Kai ko Ghana must go kike da shi kina iya siyan shi ki saka. Sannan muna da turaren oil wanda muke haɗawa, Nurul Kalbi muna da shi a duk Swat duka muna da su. Sannan muna da turare na tsuguno na gyara mace, Nurul Kalbi, daga ni sai ke. Wannan turare in kika yi wanka kafin ya bushe a jikinki kina iya shafa shi a jikinki sai ki shiga kabbasa. Muna da humra kala bakwai. Akwai humra inda yake cire ƙarnin fata, akwai humran da yake ƙara wa mace kamala, ƙwarjini, daraja. Sannan kuma akwai humran da yake cire hamami duk inda ya shafi hujin gashin jikinki duka muna amfani da shi, musamman matan aure waɗanda za su yi amfani da shi wajen su gamsar da mazajensu ba tare da sun je suna neman mata a waje ba. Akwai kuma sirrinmu na mata, sannan har ma mazan ina nan da nasu wanda za su samu in za ka yi aure, sabon aure ne da dai sauransu, kana iya nemo Hajiya Ƙamshi. Ina kwangila na koyar da sana'o'i kala da kala. Yan uwana yan kwalisa masu jego, to ban manta da ku ba. Duk mace da ta aihu daga ɗaya, ɗaya, biyu zuwa ko dozin biyu kika yi, idan kika garzayo shagon Hajiya Ƙamshi zaki koma kamar wacce bata taɓa aihuwa ba. Yawwa kwastomomi na kamar mutanen Nijar, Saudi, Ghana, Kamaru, ina alfahari da ku musamman idan na dawo gida Najeriya irin su Sokoto, Kaduna, Zamfara, dai Jigawa da dai sauransu. Duk waɗanda suke nema na ina nan jihar Adamawa, garin Yola. Ga masu buƙata na za su iya nema na a nambobi na kaman haka. Ina WhatsApp, ina TikTok, ina Instagram. Ma'assalam.
Zahiri ka bayyana baɗini ba daidai ba, wagga sadaukarwar da kai a garin ba ta yi mini daɗi ba.
Kin koya mini so turan